أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 bayan hijira, wanda ya zo daidai da 7 ga watan 5, shekara ta 2020 miladiya, a wannan masallaci na Juma'a da ke ƙarƙashin cibiya ta Ali bin Abi Talib da ke wannan gari na Potiskum cikin jihar Yobe, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba cikin wannan wata mai albarka, wanda a jiya mun tsaya ne kan aya ta 27 cikin Suratul Anbiya. Yau za mu tashi a farkon aya ta 29, amma kafin nan akwai wanda ya rubuto tambaya. Yana cewa, malam, tambaya ta ita ce, nakan ji in ana yin addu'a sai a ce Allah ya ƙara wa musulmi lafiya na gida da na asibiti. To malam, yin jam'in neman lafiya wa wanda ba musulmai ba ɗin ya saɓa shari'a ne? Sannan kuma in ka je gaida wanda ba musulmi ba, laifi ne ka roƙa masa lafiya? To, wannan tambayar tasa cewa yakan ji ana roƙa wa musulmi kaɗai Allah ba su lafiya. To ai a ƙa'ida addu'a ɗin ai musulunci ne zo da ita. Musulunci ne ba da dama a yi addu'a. Kuma addu'an nan akan yi ta ne ga inda za ta yi amfani, ta amfanar. Domin wanda ba musulmi ba, shi wace ibada yake wa Allah? Me yake wa Allah? An halicce shi ne don ya yi bauta, kuma sai ya zo yana saɓon Allah. Kai kuma sai kake masa addu'a kenan ya samu lafiya ya ci gaba da saɓa. Wannan shi ne magana. Gane ko? Idan za ka masa addu'a Allah ya shirye shi, to wannan daidai ne. Allah ya shirye shi. Kuma yana daga cikin haƙƙi, in ba shi da lafiya kuna da wata alaƙa, ka je ka gaida shi. Wannan duk yana daga abun da sunnar Annabi alaihi salatu wassalam ta koyar da mu. Inda Annabi alaihi salatu wassalam ya je gaida wani yaro Bayahudi ko? Annabi alaihi salatu wassalam ya tallata masa musulunci da ya je gaida shi, kuma ya masa addu'a Allah ya shirye shi.
Yaron sai son musuluncin ya shiga zuciyarsa, amma kuma yana shakkar ya bayyana musuluncin a gaban mahaifinsa. Don haka sai yake kallon mahaifinsa, sai mahaifin nasa ya ce, "Atai Abal Qasim, ka yi biyayya a baban Alƙasim." Don haka sai yaron ya musulunta. Sai ga Annabi alaihi salatu wassalam yana murna, ya fito yana cewa, "Alhamdulillahi alladhi najjahu minan nar." Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tseratar da shi daga wuta. Kaga a tarihi baka ji an ce ga inda Annabi alaihi salatu wassalam ya roƙa wani wanda ba musulmi waraka ba, sai dai ya roƙa masa shiriya. An gane ko? Yana roƙan musu shiriya amma ba dai waraka ba. Amma ya je ya gaida su kuma yana yi, tunda ya je gaida wani wanda baffa ne a gare shi ko kawu, ko? Baffa ne a gare shi ko kawu. Nake jin wannan hadisin, shi ma Annabi alaihi salatu wassalam ya tallata masa musulunci ko? Kaga akwai tallata musu musulunci da kuma yi musu addu'ar shiriya. Amma ka musu addu'ar waraka, to wannan dai ban san wani dalili da ya tabbatar da ka musu addu'ar waraka ba. An gane ko? Musu addu'ar waraka ban san wani dalilin da ya tabbatar da shi ba, amma ka musu addu'ar shiriya, wannan kuma ya tabbata, kuma ka nuna musu shiriyar. Amma ana yi wa musulmi ne addu'a. Musulmi wanda yake bautar Allah subhanahu wa ta'ala, shi za ka wa addu'a, saboda cikin rayuwarsa akwai amfani ko? Akwai amfani, zai bauta wa Allah, zai taimaki waɗanda suke musulmi, ya taimaki addinin musulunci. Allah ta'ala, kamar yadda na ce, za mu tashi kan aya ta 29, faɗin Allah ta'ala, "Wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fa dhalika najzihi jahannam."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم، كذلك نجزي الظالمين. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, "Wa man yaqul minhum inni ilahun min duni," wanda duk ya ce ni wani abun bauta ne koma bayan Allah, minhum, daga cikinsu, su mala'iku kenan, tunda bayani ne game da su ya gabata daga kan faɗin Allah ta'ala, "Wa qalu ittakhadha ar-rahman waladan subhanahu bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun.
Duka bayani ne game da mala'iku. Sai Allah ya ce wa may yaqul minhum inni ilahun min duni, wanda duk a cikinsu ya ce ni wani abun bauta ne koma bayan Allah, fadhalika najzihi jahannam. Allah ya ce wancananka za mu yi masa sakamako da wutar jahannama. Kadhalika najzi zalimin, kamar haka muke sakantawa azzalimai. Allah Maɗaukakin sarki a nan gurin yana tabbatar da a girman a sanya masa abokin tarayya, ko wani ya yi ikirarin cewa shi abin bauta ne da za a bauta masa ba Allah ba. Allah ta'ala yana girmama wannan laifin. To shi yasa wani lokaci sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi irin wannan magana. Shi yasa malaman tafsiri suke cewa a ƙaddara abu, a ƙaddari da kaza zai faru da an yi kaza, ba shi yake nuna lazimin kaza ɗin kuma zai faru ba. Ina fatan an gane. Kamar a faɗi wani sakamako a ce idan kaza kaza ne to sakamakonsa shine kaza. To wannan ambatan sakamakon akan abun ba shi yake nuna lallai kuma abun zai faru ba. Akwai abun da za a iya faɗin sakamakonsa in ya faru amma kuma ba zai taɓa faruwa. An gane ko? Ire-iren waɗannan ayoyin ke. Wa may yaqul minhum inni ilahun min duni, wanda duk a cikinsu su mala'iku ya ce ni abun bauta ne koma bayan Allah, fa zalika najzihi jahannam, wancanan ka za mu masa sakamako da wutar jahannama. Kadhalika najzi zalimin, kuma kamar haka muke sakamako a azzalimai. To wannan sakamakon da aka ambata cewa wani a cikinsu idan ya ce shi ma abun bauta ne ba Allah ba, za a sakanta masa da jahannama. To don an ambaci wannan sakamakon da za a yi ba shi yake nuna kuma wani a cikinsu zai ce shi abun bauta ba ne. An gane ko? Amma ana amfani da waɗannan lafuzan ne kausasa saboda girman laifin shirka, saboda Allah ta'ala baya son shirka. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Haƙiƙa an yi wahayi zuwa gare ka kuma an yi wahayi zuwa ga waɗanda suka gabace ka, la in ashrakta, da a ce za ka yi shirka, la yahbatanna amaluka, da aikinka sai ya ɓaci, wa la takunanna min al-khasirin, kuma da za ka zama daga cikin masu hasara. Ma'ana inda shi kansa annabi kenan zai yi, to da abin da zai faru da shi kenan. Amma zai yi? A ba zai yi ba. An gane? Don haka zikirul jaza'i ala al'amal la yadullu ala tahaqquqil amal. Ambatan wani sakamako akan aiki baya nuni akan tabbatuwar aiki. An gane ko? Ba wai aikin zai tabbata ba ne. A irin nan gurin ayyukan ba masu tabbatuwa ba ne, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara mala'ikunsa, ya tsara annabawansa da manzanninsa, ba za su yi shirka ba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki a bayan ya ambaci manzanni a cikin Suratul An'am sai ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Inda sun yi shirka da duk abin da suka kasance suna aikatawa da ya ɓaci, da Allah Maɗaukakin sarki ya rusa shi. Wannan yana nuna mana girman laifin shirka kenan. Kamar faɗin Allah ta'ala, qul law kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Wannan baya nuni cewa Allah ɗin yana da ɗa. An gane? Amma ana kausasa magana akan sanya wa Allah Maɗaukakin sarki abokan tarayya. Don haka hatta su ma mala'ikun da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa hum bi amrihi ya'malu, suna yin aiki ne da umarninsa, kuma sannan Ya yabe su cewa ba sa saba masa, suna bin duk abin da ya musu umarni. To da za a ƙaddari wani daga cikinsu ya ce shi abin bauta ne ba Allah ba, to da sakamakonsa wutar jahannama. Kamar haka ake yin sakamako a azzalimi. To ballantana kuma wani wanda ba mala'ika ba ya zo ya ce shi wani abin bauta, irin yadda Fir'auna ya yi, irin yadda wasu masu girman kai suka yi, suka ce a bauta musu, kar a bauta wa Allah. To min babi aula kenan su a shigar da su wutar jahannama. In dai yadda mala'iku suke za a ce wanda duk yayi da'awar kaza a cikinsu sakamakonsa jahannama, to wanda ba su ba kuma min babi aula a fi shigar da shi wutar jahannama idan yayi ikirarin rububiyya. Awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda, Allah ta'ala ya ce shin waɗanda suka kafirta ba su sani ba, anna samawati wal arda, lallai sammai da ƙasai, kana tarataqan, sun kasance a haɗe a manne, fafataqnahuma, sai muka buɗa su, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin, kuma muka sanya daga ruwa duk wani abu wanda yake rayayye. Afala yu'minun, shin ba za su yi imani ba? Allah Maɗaukakin sarki a wannan aya yana jan hankalin masu kangare masa, masu kafirce masa, waɗanda ba su yarda su kaɗaita shi wajen bauta ba, don haka yake musu ishara da manya-manyan ayoyinsa, su ne sammai da ƙasai. Ya ce shin waɗanda suka kafirta ba su sani ba? Domin ru'ya a nan shi ne al'ilm. Awalam yara alladhina kafaru, ay awalam ya'lam. An gane? Ar-ru'ya a nan ana nufin al'ilm. Waɗanda suka kafirta ba su san ba, anna samawati wal arda kanata rataqan, lalle sammai da ƙasai sun kasance a manne da juna a haɗe. Fa fataqnahuma, sai muka tsatsaga su, muka bubbuɗa su. Arrataqu shine asat, ma'ana abun da yake haɗe. Akan cewa matar da farjinta yake haɗe ratqa, yana daga cikin da'ul farj, arrataqu. To malamai sun yi fassara daban-daban a wannan aya wajen fassara guda biyar, amma mafi ingancin fassarorin nan fassara ce guda ɗaya, kamar yadda Sheikh Muhammadu Al-Aminu Shankiti rahimahullahu ta'ala ya faɗa. Daga cikin fassarorin da malamai suka yi, sun ce arrataku da ake magana tsakanin sammai da ƙasai, a asali da sammai da ƙasai ɗin amanna suke da juna, saman a kifa take a kan ƙasa, babu wani balance, ba wani buɗi tsakaninsu, haka suke manne da sama da ƙasa. An gane? Fafataqnahu, sai muka buɗa su, sai sama aka yi sama da ita, ƙasa kuma aka shimfiɗa ta. Wasu suka ce haka. Wasu kuma suka ce asalin kana tarataqan, ma'ana su sammai bakwai a manne suke, su ma ƙasai bakwai a manne suke, amma fafataqnahu, sai muka bubbuɗe tsakanin sammai ɗin, aka samu sama ta ɗaya da ta biyu da ta uku, wa haka har zuwa ta bakwai. Haka su ma ƙasai aka bubbuɗe tsakaninsu, aka samu ta ɗaya da ta biyu har ta bakwai. Fafataqnahuma ke. An gane ko? Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da fafataka kana tarataqan fafataqnahuma, shi wannan rataku ɗin shine al'adam, ma'ana asali babu su. Kana tarataka ai kana ta ma'adumatai, sun kasance babu su. Fafataqnahuma fa awjadnahuma ke. To Amma Shanqiti ya ce wannan fassarar asqatu tafasir, ita ce fassarar da ta fi sauka, ta fi faɗuwa. An gane ko? Ita ce fassarar da ta fi faɗuwa. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da kana tarataqa, ai kana ta zulma zulama, sun kasance duhu ne a tsakaninsu. Fafataqnahuma bin nur, sai muka buɗe tsakaninsu da haske ta yadda aka shigar da haske a tsakaninsu. To sai kuma fassara ta biyar, wacce ita ce asahhu tafasir, kana tare taqan, sun kasance a rurrufe, fafataqnahuma, sai muka bubbuɗa su ta yadda muka buɗe sama ta hanyar zubar da ruwa daga gare ta, ruwa yake sauka daga gare ta, kamar yadda Ubangiji ya ce fataral wadaqa ya khuruju min khilali, ko? Sannan aka buɗe ƙasa, ita ma tsirrai suke fita daga gare ta. To fa fataqnahuma kenan, wanda wannan ita ce fassara mafi inganci a cikin waɗannan fassarorin guda biyar, kamar yadda take da goyon bayan da dama daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Allah ta'ala ce: was sama'i zatir raja wal ardi zatis sada. Ina rantsuwa da sama ma'abociyar zubar da ruwa, wal ardi zatis sada, da ƙasa ma'abociyar tsagewa, ita take tsatsagewa sai tsirrai su fita. To wasu za su ce ai saman da take zubar da ruwa guda ɗaya ce, ita ce saman fari. To amma me yasa aka yi amfani da sunan gaba ɗaya? To ai ana iya amfani da abu ɗaya a jinsin wani abu, ko ai amfani da sunansu duka amma ana nufin wannan guda ɗaya. Kamar yadda wani lokaci kuma ana iya amfani da juzu'in wani abu amma ana nufin abun duka. An gane? Wannan abu ne sananne a harshen Larabci. To asalin sama ba ta zubar da ruwa, amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya buɗa ta yadda ruwa ke sauka daga gare ta. Ƙasa kuma asalinta ba ta fitar da tsirrai, amma sai Allah ta'ala ya buɗa ta kuma in ruwan ya zuba sai tsirrai su fita. Shine fafataqana, sai muka buɗa su. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, muka sanya duk wani abu rayayye minal ma'i, daga ruwa. Kulla shay'in hayy, duk wani abu rayayye an sanya shi daga me? Daga ruwa. To nan ma malamai sun yi maganganu daban-daban akan waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Wasu suka ce abin da ake nufi, duk wata halitta da kake gani asali daga ruwan mani, digon mani aka halicce ta, wanda shi kuma mai ruwa ne. An gane ko? To wannan ruwan mani shi ake nufi da alma, ma'ana ma'ur rajuli wa ma'il mar'a, wanda galibin halittu ai daga nan ne ko? Daga nan aka yi su. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin, mun sanya daga ruwa duk wani abu wanda yake rayayye, ma'ana yawancin halittu ba sa iya rayuwa sai da ruwa. Ruwa shine rayuwa. Mutum zai iya rayuwa ya ɗauki tsawon lokaci ba tare da abinci ba, amma ba zai iya ɗaukar lokaci mai tsayi ba tare da ruwa ba. Yasa ake cewa ruwa abokin aiki ko? In ba ruwa kaga sai mutuwa ke. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Wasu kuma suka ce ai akwai halittun da daga ruwa aka yi su, waɗanda su a ruwan ma suke rayuwa gaba ɗaya. In babu ruwa su ba za su rayu ba, ba wai ruwan sha ba, a'a, su kawai a ruwa suke, irin halittun cikin ruwa. To amma an ce kulla shay'in ne lura da yawansu, an gane? Sai zama wannan am ne amma urida bihi khusus. An gane ko? Jumla ce wacce take am amma urida biha al-khusus, an yi nufin keɓantattun abubuwa. Akwai wasu abubuwan da su daga ruwa aka yi su, in ba a ruwa ba kwata-kwata ba za su taɓa rayuwa ba. To kuma zai iya ɗaukar wannan ayar tana ɗaukar waɗannan ma'anonin su duka.
Domin abu ne mai yiwuwa a ce ayar Ƙur'ani ta ɗauki ma'anoni daban-daban, matuƙar tsakaninsu ba cin karo. To in muka duba za mu ga ai duka haka ne, babu wata fassara da ba haka ba ne cikin waɗannan ukun ko? Akwai halittun da su da ruwa suke rayuwa, sannan kuma kusan dukkanin halittu in ba mala'iku ba suna buƙatar ruwa sannan su rayu. Sannan kuma kusan dukkanin halittu ɗin da ruwa ne na maniyyi ake halittarsu. Gane ko? To kaga waɗannan maganganu guda uku duk za su iya gaskatuwa akan wannan aya ta waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Mun sanya duk wani abu rayayye daga ruwa, afala yu'minun, shin ba za su yi imani ba? Wannan ai ayoyi ne cikin ayoyin Allah da ya kamata mutum ya fahimta sai ya yarda da Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim. Allah ya ce kuma mun sanya fil ardi a bayan ƙasa rawasiya, wasu kafaffun duwatsu, an tamida bihim, saboda kar ƙasa ta girgiza su, ana kar ƙasa ya zama ta girgiza mutane, ta kifar da su. Waja'alna fiha fijajan, kuma muka sanya hanyoyi a cikinta tsakanin duwatsu, subulan, hanyoyi da mutane suke bi, la'allahum yahtadun, dan su ɗin nan su shiryu su bi tafarki na daidai. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya kyakketa hanyoyi a tsakanin duwatsu, kamar yadda kuma ya fitar da hanyoyi a kan tuddai bayan ya kakkafa duwatsu don su zama turaku ga ƙasa, ya zama su ne za su riƙe ƙasa, domin idan babu su ƙasa za ta girgiza mutane ne ta kifar da su cikinta. To wannan duka yana daga cikin abubuwa da za a gane girman ikon Allah subhanahu wa ta'ala, sai a kaɗaita masa wajen bauta. Waja'alna samaa saqafan mahfuza, kuma Allah ya ce mun sanya sama saqafan mahfuza a matsayin rufi wanda yake abin kiyayewa. Wa hum an ayatiha mu'ridun, amma su mutane game da ayoyin sama mu'riduna, masu kawar da kai. Mana an sanya sama ta zama rufi, domin in an kwatanta sama da ƙasa to kamar rufi ne a ƙasa ne, an gane? Kamar wani gida ne da aka rufe shi. To haka sama take ga duniya, ita rufi ce, rufin ce ta duniya, an gane ko? Saqafan mahfuza, kuma rufi wanda yake abin tsarewa. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare sama, ya tsare ta daga abubuwa daban-daban. Farko, Allah Maɗaukakin sarki ya tsara sama daga tarwatsewa, kamar yadda ya ce inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Lalle Allah Maɗaukakin sarki yana riƙe sammai da ƙasai an tazula, daga barin su gushe, don haka ba za su gushe ba. In ba don Allah Maɗaukakin sarki yana riƙe da su ba, yana tsare da su ba, da sun tarwatse, da sun gushe. Kamar yadda wani lokaci a sababin sabon Allah kaɗai, to sama tana kusa da ta kyakkece ta daddare, ƙasa ma tana kusa da ta kife da mutane, kamar yadda Ubangiji ya ce takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada. Sammai suna kusa yatafattarna minhu, su kyakkece su tsatsage saboda sabo da ake yi. Wa tanshaqqu al-ardu, ƙasa ma ta tsatsage, wa takhirru al-jibalu hadda, sannan duwatsu su faffaɗo suna masu rugujewa. An da'aw lir-rahmani walada, saboda mushrikai sun yi da'awar ɗa, sun jinginawa Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama. To kaga ashe Allah ne yake kare su, Allah Maɗaukakin sarki shi yake kare su, shi yake riƙe su. To wannan kariya kenan ta farko da ake wa sama. Sannan kuma aka kare sama daga tsatsagewa, daga kyakkecewa.
Tare da tsawon lokacin da ta ɗauka, amma ba za ka taɓa ganin wani tsago ba a sama. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, farji albasara hal tara min futur, thumma irji albasara karratayn yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Ka mayar da ganinka zuwa sama, hal tara min futur, shin kana ganin tsago a sama tare da daɗewarta da shekarunta, miliyoyin shekaru, ga wani tsago da kake gani? Babu. Saɓanin rufin da za ka yi na gidanka, kana raye ma baka mutu ba, a 'yan shekarunka da ba su wuce 50 ba zuwa 60, sai ka ga wata ran ya tsatsage yana yoyo, ko sai ka yi wata dabara. Amma sama, tare da tsawon shekarun da ta ɗauka, hal tara min futur, thumma irji albasara karratayn, sannan ka sake mayar da ganinka karratayn, kana mai maimaitawa, mayarwa bayan mayarwa, yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Ganin naka zai dawo zuwa gare ka yana kaskantacce, alhali yana gajiyayye, ba wani abun da zaka gani na tsaga ko kecewa a sama. To an kare sama daga lalacewa. An fahimta da kyau? Wannan yana cikin ma'anar waja'alna sama'a saqafan mahfuza. Mun sanya sama a matsayin rufi wanda yake abun tsarewa, tsararren rufi da Allah Maɗaukakin sarki yake ba shi kariya, baya kecewa, baya lalacewa. Sannan yana daga cikin ma'anar waja'alna sama'a saqafan mahfuza, akwai tsare sama da aka yi daga samun dama ta shaiɗanu da suke zuwa su ji abin da ake kitsawa a sama. Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa sama kariya ta hanyar sanya mata taurari, kamar yadda Ubangiji ya ce, wa zayyana sama'a duniya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin. Haƙiƙa mun ƙayatar da saman duniya da wasu fitilu, su ne taurari, sannan muka sanya su rujuman lishayatin, ababen jifan shaidanu. To Allah Maɗaukakin sarki ya tsara sama daga shaidanu ta yadda aka sanya su me aka sanya su abeban jifan shaidanu. A duk lokacin da suka so su je su ji wani abu da ake yi a sama, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa su da wani tartsatsi na tauraro, kamar yadda ya ce, wa hafiznaha min kulli shaitanin rajim illa man istaraqa as-sam'a fa atba'ahu shihabun mubin. Mun tsare ita sama min kulli shaitanin rajim, daga duk wani shaidani wanda yake la'ananne, jefaffe daga rahamar Allah. Yace illa man istaraqa as-sam'a fa atba'ahu shihabun mubin. Sai wanda zai je ya saci ji, ya ji wata magana da ake yi, to shi kuma atba'ahu shihabun mubin, sai wani tartsatsi na tauraro wanda yake bayyananne sai ya biyo shi ya halaka shi. To kaga an kare sama ta ɓangarori daban-daban ke. Shi yasa Allah ta'ala ya ce waja'alna samaa saqafan mahfuza, mun sanya sama a matsayin rufi wanda yake tsararre, abin tsarewa. Wahum an ayatiha mu'ridun, amma su ɗin nan game da ayoyinta mu'riduna, masu kau da kai ne, ba sa fahimta. Sai Allah ya ce,
وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa huwa alladhi Khalaqal laila wan nahar, kuma shine wanda ya halicci dare da wuni, wash-shamsa wal qamar, da rana da wata, kullun fi falakin yasbahu, kowanne daga cikinsu fi falakin, yana cikin wani falakinsa, wani kewayensa, yasbahuna, suna kewayawa kamar masu iyo. Asalin saba shine iyo, irin yadda masu su a ruwa suke iyo. To kamar haka su rana da wata suke tafiya a cikin wani kewaye nasu. In an ce falaki shine wani kewaye da suke tafiya a cikinsa. To Allah Maɗaukakin sarki fa shine ya halicce su, wanda waɗannan manya-manya ne cikin ayoyi da kuma halittun Allah, rana da wata da kuma dare da wuni. Kaga rana ta fito sai a ce gari ya waye, an shiga wuni kenan. Ana nan sai rana ta faɗi. Idan rana ta faɗi kaga dare ya yi kenan, an shiga lokaci na duhu. Wa yake kawo wannan yanayin? Allah. A cikin wuni ne ake samun ita rana, sannan a cikin dare ne kuma ake ganin wata. To waɗannan abubuwa guda biyu manya-manyan ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda dukkaninsu fi falakin, suna cikin wani falaki, yasbahuna, suna iyo, ma'ana suna kewayawa, wanda rana tana tafiya a falakinta, wata shi ma yana tafiya a falakinsa. Rana da wata kowanne yana tafiya a cikin falakinsa, kowanne da yanayin tafiyarsa. Wannan yana tafiya tsawon a kwana 29, wanda shine ƙididdigar kwanakin wata. Wannan kuma tana tafiya wajen kwana 360 a shekara kenan. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddare su. Kuma ya ce wa ma yanbaghi lishamsi an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqun nahar. Baya yiwuwa ga rana ta riski wata ko kuma a ce dare ya rigayi wuni. Kowanne yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara masa tafiyarsa, to haka yake tafiya. To kun ga waɗannan ayoyi ne, ba yadda za a yi ka ga waɗannan abubuwa kuma ka ce wai babu wanda ya yi su, wai haka kawai suka samu. Wannan yana daga cikin rashin hankali. Yanzu duk wani abu da ake amfani da shi a duniya wanda zai baka dama ka ga wani haske ko kai wani lissafi, za ka ga wasu na'urori ne aka yi su. To yanzu akwai wani marar hankalin da zai ce su suka yi kansu? Yanzu ga nan wuta ta electric muna gani, za a kunna sai ka ga haske, musamman in dare ya yi, sai ka ga sun haska wuri, ko wani torchlight. Ba wani ba ne ya zauna ya ƙirƙira, ya saka ilimi a ciki, ya gano cewa idan aka haɗa kaza da kaza zai ba da kaza? Wani ne fa ya ƙirƙira, amma kuma gashi mutane suna amfana da shi, har ma kana jin daɗi kai an ƙirƙiro maka kaza, kana rayuwarka a cikin sauƙi. To amma Ubangiji shine ya halicci rana, wanda ga ta nan idan ta fito ko ina da ina haskawa take. Akwai wani haske da ya yi rabin rana? Rabin rana akwai wani haske? Ka duba idan ranar ta faɗi fa dulum ake shiga fa, shine ake neman taimako da irin su waɗannan. Su waɗannan sun isa su wadatar da mutane? Ba su isa ba. Yanzu ma kana ganin yadda idan aka ɗauke wuta irin halin da ake shiga na duhu, mutane su ta zama cikin zulumi. To sa rai a ce babu ranar, kullum a cikin duhu ake, ya kake gani? Kamar yadda Ubangiji ya ce, "Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi dhiya." Inda Allah zai sanya muku dare ya zama tazarce har zuwa ranar kiyama, waye kuke da shi wani abun bauta na daban ba Allah ba wanda zai zo muku da haske? Akwai wanda ya isa? Duk duniya in za ta taru ta isa ta zo da irin hasken rana? Ta isa ba.
To amma wannan bai zama abin tunani mutum ya yarda cewa akwai wanda ya yi wannan ranar ba, aka tsara ta take tafiya a wannan tsari, kuma take bayar da haske, haske kuma mai zafi a cikinsa, kuma kowanne da amfaninsa. Idan ka samu masana kimiyya suka dinga baka irin amfani da yake cikin hasken rana, za a iya kaza, za a iya kaza, za a iya haɗa kaza da kaza da shi. To kawai sai a ce a haka kawai aka same su. Ai kullu masnu'in la budda lahu min sani. Duk wani abu da yinsa aka yi, to ba makawa sai an samu wanda ya yi shi. To wanda ya yi komai shi kuma shine Allah. Allah shi kuma ba yinsa aka yi ba. An gane ko? Allah shine as-sani, shine al-khaliq, wa ma siwahu makhluqun, wanda ba shi ba halitta ne. Amma shi kuma Allah shine mai halitta, subhanahu wa ta'ala. Saboda haka waɗanda suke kangarewa Allah, rashin hankali suke fama da shi. Yanzu su sukan ƙirƙiro wasu abubuwa da suke taimaka musu a rayuwa, amma inda za a ce musu abun nan haka kawai ya samu, sai su ƙaryata ko? To amma kuma su gashi sai suka zo suna ganin cewa duniyan nan haka kawai ta samu, babu wani wanda ya yi ta, saboda kafirci da kangarewa, saboda shaiɗan ya riga ya yi musu tasiri. Don haka sun zama masu rufaffun zukata, masu rufaffun idanuwa, masu rufaffun ji da gani. Summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Kurame ne, bebaye, makafi, ba za su taɓa dawowa su ga hanya ba. Ma in ba haka ba, ayoyin nan da suke sama da ƙasa kaɗai sun ishi mutum mai hankali ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Abul Atahiya yake cewa: fa ya ajaban kaifa yu'sal ilahu am kaifa yajhaduhu al-jahidu, walillahi fi kulli taharikati wa fi kulli taskinati shahidu, wa fi kulli shay'in lahu ayatu tadullu ala annahu wahid. Cikin dukkan komai Allah yana da aya, wanda wannan ayar tana nuni akan shi fa makaɗaici ne subhanahu wa ta'ala. Shi kaɗai ya cancanci a bauta masa, kar a haɗa shi da kowa, kar a sanya masa abokin tarayya. To shi yasa a gurare da dama Allah Maɗaukakin sarki yake buga mana misali da ire-iren waɗannan saboda mu hankalta, mu yarda da kaɗaituwarsa, kuma mu tsarkake shi wajen bauta. Sai Allah ya ce, wa ma ja'alna li basharin, ka karanta? Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld. Allah ta'ala ya ce, kuma ba mu sanya wani mutum ba dawwama min qablika, kafin ka. Afa in mitta, shin idan ka mutu, fahumul khalidun, su kuma sai su dawwama, su masu dawwama ne? Wannan ayar wasu malamai sun ce sababin saukarta, su kafirai da suka ga Annabi alaihi salatu wassalam ya fitine su, kuma sun bi duk hanyoyin da za su bi su ga bayansa, su ga cewa ya daina abin da yake yi na da'awar kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, sai suka dawo suna burin ina ma ya mutu. Ai in dai ji yake da wai iya magana da baki, ai sha'iru bani fulan ma ya mutu, yau babu shi. Sha'iru bani fulan ma ai an ga bayansa, yau babu shi. Don haka shi ma wata ran za a ga bayansa. Yasa Ubangiji ya ce, kul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn wa nahnu natarabbasu bikum ay yusibakum Allahu bi adhabin min indihi aw bi aydina fatarabbasu inna ma'akum minal mutarabbisin. Shin kuna dakon wani abu da mu in ba ɗaya daga cikin kyawawan abubuwa guda biyu ba? Ko dai mu mutu mu shiga aljanna, ko kuma mu rayu mu ta cin nasara kuma akan ku, addinin Allah ya ci gaba da bunƙasa. To mumini ba shi da hasara. Dan kayi dakon mutuwar mumini ma ai kayi shirme, saboda addini daman na Allah ne. Kamar yadda wasu suke cewa A lokacin Annabi alaihi salatu wassalam ya ma ɗan damu cewa suna burin ya mutu ko ma suna target ɗin su kashe shi. To in ya mutu kuma kar addini ya shiga wani hali, shine Allah ta'ala ya ba shi assurance cewa in ya mutu ma fa addini fa yana nan, addini na Allah ne. Cewa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda, daman ba mu sanyawa wani mutum dawwama ba kafin ka, babu wani wanda zai dawwama. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya tsara duniya ta tafi. Shi yasa duk girman mutum, duk darajarsa, ba zai dawwama ba sai ya bar duniya. Don haka in kana ji da wata daraja ce, Annabi alaihi salatu wassalam ya fi kowa daraja, amma ya bar duniya ko? In kana ji da wani mulki ne, to kaga Fir'auna ma ya bar duniya. Mulki wanda tsabar mulki ya ce shi Ubangiji ne. In kana ji da wadata ne, to kaga irin su Ƙaruna duka sun bar duniya. In kana ji da wani ƙarfi ne irin Adawa da Samudawa masu cewa man ashaddu minna quwwa, su ma duka duka sun bar duniya. Kamar yadda wani yake cewa la shay'a mimma tara tabqa bashashatu, yabqa al-ilahu wa yuda al-malu wal walad, lam tughni an hurmuzin yawman khaza'inu, wal khulda qad khawalat 'ad fama khalat, wala Sulaimanu idh tajri riyahu lahu. Yace hunalika khawdun mawrudun bila kadhibi, la budda min wardihi yawman kama warad. Yace babu wani abu da kake gani tabaqa bashashatu wanda walwalarsa za ta wanzu. Ba wani abu da walwalarsa za ta wanzu. In kana gani kana cikin wata walwala ce ta rayuwa, to wannan walwalar mai ƙarewa ce, wata rana za ta ƙare. Ya ce kowa zai mutu. Ya baƙal ilahu wa yudal malu wal walad. Allah kaɗai shine zai wanzu, da dukiya da ‘ya'ya duka abin halakarwa ne, duka halaka za su yi, kowa sai ya tafi. Lam tughni an hurmuzin yawman khaza'inu. Taskokin Hurmuz wani babban ɗan kasuwa ne da aka taɓa yinsa a tarihi mai arziki. To daidai da rana ɗaya taskokinsa ba su wadatar da shi komai ba, ba su hana shi mutuwa ba, sai da ya tafi. Wal khulda qad hawalat adun fama khalad. Dawwama da kake gani, Adawa sun yi ƙoƙarin su dawwama amma ba su iya dawwama ba. Su da suke cewa man ashaddu minna quwwa. Allah ya ce awalam yara alladhina awalam yaraw anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhadu. Shin ba su ga ba Allah da ya halicce su shine ya fi su tsananin ƙarfi, kuma suka kasance suna jayayya da ayoyinsa? Yace wala Sulaiman wala Sulaimana idh tajri riyahu lahu. Ko Annabi Sulaiman wanda iska ma take gudana a gare shi, shi iska ma yake hawa ya tafi, ba ma wai jirgin sama da zaka tsaya kana wani ɓata lokaci wajen ƙera shi ba. A sha mai yana ɓaci, akwai babu garantin zai iya tarwatsewa. Ana tafiya cikin taraddadi. Wannan iska ce daga Allah, garanti ne kawai, babu wani accident a cikinta. An gane ko? Annabi Sulaiman haka aka hore masa iska, to shi ma ya koma zuwa ga Allah. Wanda shi mutuwarsa ma da ya zo sai da aka yi shekaru masu yawa bayan ya mutu ba a san ma ya mutu ba, saboda yadda aljanu suke matuƙar tsoronsa. Ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'atahu. Babu wanda ya nuna wa aljanu Annabi Sulaiman fa ajali yayi, sai gara da ta zo ta ci sandarsa. Ta san gara da ice, da ta cinye sandarsa sai suka ga ya faɗi. A nan suka gane ba ashe sun jima, sun yi shekaru suna cikin wahala, ana ta aikin gini, ana ta abubuwa, sun ɗauka Annabi Sulaiman yana kallon su, ashe shi an zara ransa. Ka gani? To amma ya koma zuwa ga Allah. Idan haka babu wani mai dawwama A bayan ƙasa. Hunalika haudun mawrudun bila kadhibi, labudda min wardihi yawman kama warad. Wani tafki ne wanda yake abun gangarawa ba tare da ƙarya ba, babu makawa wata rana sai kowa ya tafi zuwa gare shi, babu wani mai wanzuwa. Don haka Allah ta'ala ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda, ba mu taɓa sanya wani mutum dawwama ba kafin ka. Afa in mitta fahumul khalidun, shin idan ka mutu su masu dawwama ne? A Sheikh Muhammadu Al-Amin Shanqiti rahimahullahu ta'ala ya ce yufhamu minhu annahu la yanbaghi lil insani an yafraha bi mauti ahadin li ajali amrin dunyawiyyin. Ana fahimta daga wannan aya cewa bai kamata ba wani mutum yayi murnar mutuwar wani, an gane, li ajali amrin dunyawiyyin, saboda wani al'amari kawai na duniya, yanaluhu bi sababi mautihi, wanda shi wannan mai murnar zai samu don mutuwar wancan da yake ga yanzu kura ta mutu sai wasa, yanzu an samu dama. An gane ko? To inda shi mai hankali ne, to da bai yi murnar wai dan wane ya mutu ba. Li'annahu huwa laysa mukalladan ba'dahu, domin ai shi din ma ba abun dawwama ba ne a bayan wancan da ya mutu. Shi yasa aka hikaito wasu baitoci daga al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, yake cewa tamanna rijalun an amuta wa in amut fatilka sabilun lastu fiha bi awhadi فقل للذي يبغي خلاف الذي مضى تهيأ لأخرى مثلها كأن قد. Yace tamanna rijalun an amuta wa in amut, wasu mutane sun yi burin na mutu. An gane, sun yi burin na mutu. Duk yadda kake akwai wanda shi kuma haushin rayuwarka yake ji, da za ka mutu da murna zai yi, yana ganin ka zame masa alaƙaƙai a rayuwa saboda tsabar rashin fahimtar al'amarin Ubangiji. Al'amarin Ubangiji ba wanda yake tare wani wani abu. Duk wanda ka gani abun da yake kai haka Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara masa, ba wanda ya isa ya tare wa kowa komai. Don haka ya ce wa in amut, idan ma na mutum, fatilka sabilun lastu fiha bi auhadi, wannan tafarki ne ba ni ne makaɗaici ba a ciki. Ai mutuwa ba wani abun dan mutum ya mutu ai murna ba ne, an gane? Ko kuma dan ya mutu a ga cewa gazawa yayi, la, ko kaɗan babu, domin kowa ya mutu. An gane abin da nake nufi? Kowane nau'i na mutane ya taɓa mutuwa, kamar yadda ɗazu na yi ishara, mutane masu daraja ta kowane ɓangare duk sun mutu. Don haka yau in wani mai daraja ya mutu, to ai ba shi ne farau ba. In ƙasƙanci ne kuma da talauci, to ƙasƙantu kuma da yawa wanda suka fi ka ƙasƙanci su ma sun mutu. Don haka yau in ka mutu kai ma ba kai ne farau ba. Don haka idan na mutu, in ji al'imamu Shafi'i, fatilka sabilun lastu fiha bi auhadi, wannan tafarki ne ba ni ne makaɗaici ba a cikinsa. Fa qul lilladhi yabghi khilafa alladhi madha, ka ce wa wanda yake ƙaunar saɓanin abin da ya riga ya gabata, tahayya li ukhra mithlaha fa ka an qad, kai ma kai tanadi ga karo na gaba. Idan yanzu na mutu, to kai ma karo na gaba fa kai ne, irin abin da ya same ni fa ka an qad, kamar abu ne da ya riga ya kasance. An gane ko? Kamar yadda kuma wani yake cewa fa kulli shamitina bina afiqu sayalqa shamituna kama laqina, ka faɗa wa masu mana dariya saboda wani bala'i ya same mu, afiqu, ku farka daga ruɗaninku da rafkanuwarku da kuke ciki, sayalqa shamituna kama laqina, su waɗannan da suke mana dariya dan mummunan abu ya same mu, su ma za su haɗu da kamar yadda muka haɗu da shi. In dai mutuwa ce wai za ka yi murnarta, to kai ma wata ran za a yi murnar taka, don kuwa babu wanda zai tsallake ta, babu ko mutum ɗaya. Alkawari ne na Allah, kamar yadda bayan wannan ayar kuma ya ce kullu nafsin Dha'iqatul maut, kowace rai mai ɗanɗanar mutuwa ce. Wa nabalukum bisharri wal khairi fitina, kuma muna muku jarabawa da sharri da alheri, fitinatan, haƙiƙanin jarabawa. An gane? Wannan masdari ne na ibtila'i lita'kidil ibtila. An gane? Dan a ƙarfafa ibtila'i. Wannan yana daga cikin masdarin da aka yi ta'akidinsa da wata kalmar da ba irin kalmar ba, amma kuma duk ma'anarsu ɗaya. Domin ibtila da fitina duk sunansu mai jarabawa. Wa nabalukum bishari wal khairi bai ce ibtila'an ba, sai ce fitina. Wannan taukidi ne aka yi da masdar, an gane? Amma yana ɗauke da ma'anar mai ibtila. Ma'ana muna muku jarabawa ta sharri da jarabawa ta alheri, haƙiƙanin jarabawa. Wa ilaina turja'un, kuma gurinmu ake mayar da gurin Allah kenan. Wanda duk ya mutu to an mayar da shi zuwa ga Allah ne. Ka kwana da sanin haka, dan ba kai kai kanka ba, ba mahaifanka ba ne suka yi ka, su ma haka suka ga ka fito cikin ƙaddarawar Allah. Allah ne ya yi ka, ya sanya maka wasu abubuwa da suke tattare da kai, kuma sannu a hankali kana tafiya, kana tafiya zuwa ga abin da aka tanada maka, to kuma sai ka koma zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ba mu ikon komawa cikin sa'a. Allah ta'ala ya sa mu koma da mafi alkhairin abin da muke tattare da shi. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mu tare da malam da alkhairi, ya ɗora ayyukan sa na mizani na alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan fitintunu bala'i da ya addabi duniya gaba ɗaya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshe. Akwai sanarwa da Allah, wayanda suke zuwa da mota suke fakawa bakin kwalta nan kan shoulder, da Allah su ba da haɗin kai a 'yan agaji. Ana samun matsala duk lokacin da ɗan agaji ya zo yawa bayani, da Allah ka yi haƙuri, sai ya nuna ma inda za ka yi fakin. Da fatan 'yan uwa za su ba da haɗin kai. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga fitintunun zamani. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kare mu daga dukkanin abin da muke jin tsoro. Allah ya wadata mu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين.